Littafin Zalmalulun Ubana kashi na 8. Hajiya, wato ne idan na fahimta cewa ku matan masu kuɗin nan kun fi matan talakawa daɗi. Wato Alhaji yana can yana ta bunna miki kan kaciyansa, kina sa shi a shan daɗin duniya. Wato mu kuma ana barin mu da wasu mata wasu hakan nan kawai. Oh, gaskiya ne. Da na yi niyyar cewa za ki yi kwana ɗaya ne ko biyu a nan na barki. To amma yanzu tunda na gane cewa lamarin masu kuɗin ma akwai iskanci a ciki, sai su dinga zaɓe mata masu kyau, masu daɗi, masu ruwa. Mu kuma sai a dinga bar mana yaku bayi ko? To shi kenan, na goge. Na goge maganan kwana 2 sai kin yi sati 2. Kowane kwana ɗaya ya zama sati ɗaya. Sati 2 za ki yi a nan. Idan kuma kika ce ɗakin min gardama sai na ƙara miki. Bari in gaya miki ji. Ko baki ji ba ne? Dan Allah, dan Allah yallaɓai. Wa yallaɓai? A yallaɓai, ba ni ba ne yallaɓai. Ai yallaɓai yana gida ai. Mun sallame shi, ai kuma kin gan shi. Amma ni ba yallaɓai ba ne. Sunana Keke. Ko baki tuna ba ne? Dan Allah, okay. To shi kenan, kina ƙara bani haƙuri zan ƙara miki kwanaki a kai. Dan kin san wannan ƙaramin aikina ne. Haka Hajiya ta yi shiru tana ƙare ma Keke kallo, tana ganin zanzan rashin mutuncin da yake auna mata. Sannan kuma gashi yana kanta ya yi mata rumfa, sai dai baya amfani da ita a yanzu. Iya rumfan kawai ya yi mata, yana ƙare ma ilahirin suran jikinta kallo, yana wani lashe baki tamkar sabon maye. Ita kuma gaba ɗaya ta tsure ta fita hayyacinta. Keke ƙara nutsuwa yayi da kyau, ya ƙara ƙarewa Hajiya kallo sosai. Yayi wani mutuwar tsaye yana ƙare ma ilahirin suran jikinta kallo. Babu laifi, mace ce har mace. Mace ce har mace. Ai a take Keke ya ce kai! Wato Hajiya irin kyankin nan kawai daga yau sunanki kawai Indiyana. Allah na gaya miki Hajiya, daga yau sunanki Indiyana. Kuma kin san me? Da zarar na kira ki Indiyana ki amsa. Saboda wallahi idan baki amsa ba shi ma ƙarin laifi ne. Saboda ai Allah ya hore miki abubuwa wanda dole kowane ɗa namiji in ya kalle ki kawai zai ji kawai eh Indiyanan ne. Kina gani? Haba don Allah. Ai kawai yanzu ki bani dama kawai ko in ce ki haƙura kawai ki ƙara bani ko da awa 3 ne saboda ina so na ƙara morewa da ke, na ƙara raɓashewa. Wai kai, wannan irin ni'ima naki wayyo Allah kai, ke dai ki bari kawai. Wato gaskiya ko da yake shikenan dai bari na yi shiru dai. Amma wannan mene ne? Ta ce me? Ya ce haba Indiyana. Indiyana. Ta ce na'am. Keke ya dariyarsu irin na Bosawa ya ce gaskiya ne. Ai a sai kin fara ɗaukan saiti kenan. Na zaɓi ba ki amsa ba ne. Da kin kalla rashin mutunci, da kin kalla yadda ake yin ta. To ba na amsa ba. Eh ai na ji kin amsa ai. Ai yanzu maganar laifin kiran suna tunda kin amsa babu wani abu. Amma dai abubuwan da nake so na yi dole fa sai na yi shi. Hannunsa ya kai ya ɗaura a kan na shanunta ya ɗan matsa kaɗan ta ce wash. Wayyo Allah wash. Ƙara matsawa yayi ta ce ash kash wash. Oh wai Allah. Wayyo Allah na. Ah, ƙara matsawa yake a hankali tana wani wash kash ash. Tana faɗin haka amma kuma tana jin haushi a cikin ranta. Kawai dai babu yadda ta iya ne. Dole ta yi haƙuri ta ba wa Keke haɗin kai saboda haka yake da buƙata. Wannan kenan. Gefen Alhaji Namadi kuwa da shi da matansa wato Momi kenan. Suna nan suna ta faman sha'aninsu. Suna yin abun da yake da buƙata. Dan ya so a ce ma ya fita. To amma kamar yadda ya yi alƙawarin cewa duk wani tantaman da yake kan bakinta ko zuciyarta sai ya kalla ya share shi gaba ɗaya kafin nan zai fita a gidan ɗin. Saboda yanzu haka ma so yake yayi wayan ƙarya ne kafin nan ya fita. Amma kafin nan so yake ya ishe ta tukunna. Idan ya ishe ta kafin nan wani abun da kuma zai yi kuma sai ya biyo baya. A hankali ya riƙe mata ƙugunta ta baya, ya ɗauki haɓansa ya ɗaura a kan kafaɗanta. Yana lumshe wannan kyawawan idanuwan nasa.
Sannan ita ma tana jin wani sauƙan lumfashi a zuciyarta yana yi. Tana jin hannun Alhaji nata a ƙugunta tamkar wani ruwan sanyi yana sauka a jikinta. A hankali ta kai dubanta kan gefen ƙugunta, ta kalli hannunsa yana manne. A hankali yake tafiya da hannunsa a kan ƙugunta yake shafawa. Tana jin wani daddaɗan ƙoraman son Alhajin nata a cikin birnin zuciyarta. Ta ɗauki tsawon lokaci bata ji soyayya mai daɗin gaske mai ratsa zuciyar masoya irin wannan lokacin tsakaninta da Alhaji nata ba. Bakinta ne ya kasa buɗuwa ya yi magana, amma tana so ta ce wani abu. Can bayan wasu ‘yan sakwanni Allah ya buɗe mata bakinta ta yi magana a cikin ruwan sanyi. Alhaji, Alhaji, daman ka iya soyayya irin wannan? Shin Alhaji ba ka yi mini? Hajiya ta kenan. Ai kin san komai lokaci ne, sannan kuma kin san komai sanadi ne. Wallahi haka kawai na ji ya kamata a ce tsohon soyayyar mu nan da muka yi kafin mu yi aure, har ake kiran mu da Romeo da Juliet, shi nake so in ɗan ƙara tuno mana shi. Gaskiya ne Alhaji, wallahi kwana biyun nan Alhaji ba ƙaramin shauƙi ka sani a ciki ba. Na shiga shauƙi sosai Alhaji. Wallahi Alhaji ni kaɗai na san wani irin shauƙi nake ciki. Allah ko Hajiya, wallahi kuwa daga inin jiya zuwa yau Alhaji farin cikin da na shiga a silanka Alhaji, idan na ce zan gaya maka bare gayu ba, saboda na faɗa ƙoramar jin daɗi sosai matuƙa gaya yadda ba ka tsammani. Gaskiya ne Hajjaju na, uwar 'ya'yana, abun alfahari na. Alhaji kenan, ka ce dai Alhaji da gaske kake yi, da gaske nake yi mana. A hankali yake ɗan shafa kan maranta da hannunsa yake shafawa, yake jin tana wani ciccizga, tana wani ƙara ƙobare masa. A hankali ya daina shafa kan maran nata, ya ƙara zame hannunsa ya je saman kan ƙasanta yake shafawa. Ga na wasu matasan gashi a saman maranta ta ƙasa kaɗan yana shafawa, hannayensa gaba ɗaya duka yake gogawa yake ɗan shashafawa, take wani ƙara banƙare masa. Tana jin wani abubuwa suna mata yawo a ƙasanta wanda ita kanta bata san cewa wannan menene ba. A hankali ya kai kunninsa bakinta, ya kai bakinsa kunnenta. Hajjaju na, haka yake mata raɗa na soyayya mai daɗin gaske wanda yake ratsa ilahirin birnin zuciyarta. Tana jin sosai abubuwa suna kai mata karo sosai matuƙa gaya. A hankali ya ƙara sharo hannunsa ya haura da shi saman ɗan ƙaramin cikinta nan, ya haura da shi har kan ƙirjinta, sai da ya je kan tsakanin dukiyar fulaninta, wato na shanunta, yana wani shafawa a hankali yana kanne idanuwansa. A take Hajiya ta ji kawai ƙafafuwanta suna ta rawa sun gagara ɗaukanta, ta rasa ma me za ta yi masa saboda ta gwada masa cewa tana jin daɗin abin da yake mata. Shiru kawai ta yi na tsawon wasu 'yan sakanni, bakinta ya ƙi buɗuwa ta yi magana. Shi kuma a hankali yake ƙara shafa ta, dukkan ilahirin jikinta yake shashafawa yake wani ƙara bi da hannayensa. Babu laifi Hajiya ta ba shi haɗin kai sosai yadda ya kamata, sai dai kuma ƙafafuwanta sun kasa ɗaukanta. A hankali ta yi lagwai tana faman faɗuwa. Kula ya yi da halin da take ciki ya ɗauke ta caɓas duk jikinta nan. Kun san an ce wai namiji ba wasa ba, haka ya ɗauke ta caɓas babu inda ya dire ta sai a kan gado. A kan gado ya miƙar da ita yana ƙare ma ilahirin jikinta kallo. A hankali ya ware mata tantsa-tantsan cinyoyinta nan, ya ɗauki zalmalolonsa ya kaɗa ya kaɗa ya kaɗa. Zare ido ta yi a karo na biyu ta ce, Alhaji, me za ka yi Alhaji? Ya ce, me zan yi kuwa? Ina so na bambance jiya da yau ne. Alhaji, jiya da yau ko kuma ɗazun da yanzu? Haba Alhaji, Alhaji duk abin da ka yi min nan baka gaji ba? Me ma na miki Hajiya? Ai yanzu ne za a fara wasan ɗin. A'a Alhaji, wallahi gaskiya gaskiya me? Za ki hana ni jin daɗi na ne? Ke ma kin san ai ba zai yiwu ba ai. Haba Alhaji, wallahi wallahi me? Kin ga kawai ki yi haƙuri kin ji ko? Ba da yawa zan yi ba. Na ƙure kenan na yi awa ɗaya ko awa ɗaya da wani abu.
Kin ji? Iya ruwa biyu kawai zan kawo. In na kawo ruwa biyu kawai is okay, magana ya ƙare. Shi wannan kenan. Gefen Godiya kuwa da Blessing, bayan sun yi sallama da Shamuna, Shamuna ya wuce bai ƙaraso gidan Godiya ba. Yana dai tafiya a hanya yana ta sake-sake a cikin birnin zuciyarsa. Gefen Godiya ko sai wani lashe baki suke tamkar wasu mayu. Godiya ta ce, "Kai ƙawata, wannan gayen ɗin fa akwai ni'ima sosai, babu laifi. Gaskiya ne, abubuwansa gaskiya suna nan daidai yadda ya kamata. Ai ya kamata kawai kin san me za a yi ne? Ya kamata ko da yaushe muke buƙatansa kawai mu same shi. Allah ko ƙawata, wallahi na gaya miki, kina ga gaye kawai, ga zalaman shi nan, ga kuzari, ga daɗi. Duk abin da muke da buƙata zai yi mana. To yaushe za mu tsaya muna barin kanmu ta yi murfi, mu ba drinks ba, ko in ce mu ba coke ko Fanta ba? Gaskiya ne ƙawata, abun da kika faɗan nan gaskiya yana kan tsari. Hakan ne ma za a yi. Shi ne kawai. To yanzu za mu wuce wajen wanka ba? Gaskiya ya kamata mu wuce wajen wanka saboda ina so in ɗan watsa ruwa kuma ina so in kalle ni a cikin maza muna wanka. Gaskiya ne ƙawata, na san ai ba kya wasa da maganar wanka." Blessing ta yi dariyar gefen baki ta ce, "Gaskiya ne Godiya. Ke ma kin san cewa wanka da maza akwai daɗi, sannan kuma akwai wani sirrin da mutane ba su gane shi ba. Haka ne ko? Haka ne mana." Wannan kenan. Fita suka yi da dresses na wanka suka shiga motarsu, ba su zame ko ina ba sai swimming pool ɗin da yake cikin wani babban hall. Gidan rawa ne amma kuma akwai swimming pool sun kai kala biyar ko shida. Akwai na zallan maza, akwai na zallan mata, akwai na mata da maza, akwai na maza da mata. Sannan kuma akwai kuma na elders. Duka dai gashi nan kala kala, sai mutum wanda ya choosing zai shiga. Wannan kenan. Gefen Ɗan Dagiya kuwa da 'yar gata, wato budurwan Shamuna kenan. Bayan sun gama abin da za su yi, sallamanta ya ce to shi zai wuce saboda yana da issue da yake so ya je kammala. Ta ce, "To shi kenan, babu damuwa. Yanzu sai yaushe?" "Eh, yanzu sai kawai mun ƙara yin waya. In na ji ki kawai, kin gane? Ko da yaushe kawai ni kan ina ready. In kin ji kawai kina buƙata na kawai, you can call me." Fa kada in kira kuma ka zo ka dinga min wani feeling. A'a, ba komai. Haba, ni da ke ai ba wannan maganar ai. Shikenan, ba damuwa. Na gode, sai ka ji ni. Ba ki da damuwa 'yan mata na. To kuma haka nan tafi kenan, ba wani rakiya? Ya kamata ki ɗan yi escort ɗina ai koya ko da zuwa bakin ƙofa ne. A'a Ɗan Dagiya, kai dai je ka abun ka kawai, saboda wallahi in na ce zan bi ka dole wani abu zai faru a hanya. Me ko zai faru? Bayan mun riga mun gama sha'aninmu, mun gama abin da za mu yi. Ba haka ba ne? Ni na san kaina, ni san me nake ji. A yanzu ɗin ma ina da buƙatan ka. Kawai dai ka tafi ne kawai saboda gudun abun da zai je ya dawo. To shi kenan. Amma kuma ya za a yi kina buƙata na kuma kina yin filako? Amma kin san inda ace na san haka ne, da kin san ban ɗaga ki ba ko? Eh, ba damuwa, kar ka damu, komai zai yi setting in Allah ya yarda. Shi kenan. To yanzu dai gaskiya ni dai a taka mini. A taka maka? Gaskiya ka tafi kawai. Gaskiya ba zan tafi ba sai kin taka mini. Kai wallahi kai ba. Ka fiye naci wallahi, ba haka ba ne. Ai dole in fiye naci tunda ban samu yadda nake so ba. Kin san ai abubuwan sai a hankali. Shikenan, tasowa ta yi ta taka masa har zuwa bakin gate. A bakin gate ɗin ma jawo ta yayi ya manna ta da ƙirjinsa, ya kissing nata ya kai sau 50 zuwa sau 70. Kamar wanda zai cire mata fatan baki. Ta ce, "To yanzu ni zan wuce." Za ki wuce haka kawai ba wannan abun nan? Ta ce, "To me zan maka?" Ina so na ji kin cika hannunki da zalmalolo na dam dam. Kin gane? Sannan kuma kin kama two balls ɗina kafin nan in wuce. Ka gani ko? Shi yasa wallahi nake gudun haka saboda irin wannan matsalan ɗin. Ok? Wato kin ɗauki haka ma kenan problem ko? Shikenan, ba damuwa. Sai anjima zan tafi. Ka tsaya don Allah, ka tsaya, ka tsaya. Tana ya tsaya ya tsaya amma haka ya share ta ya wuce abunsa saboda ran shi ya ɓaci. Haka ta dawo cikin ɗaki ta zauna tana ta sake-sake a cikin birnin zuciyarta. Ta san cewa gaskiyar magana shine bata kyauta ma Ɗan Dagiya ba. Amma yanzu inda damuwanta ne Da ya daure ya yi mata. Shikenan, ba matsala. Za ta same shi har gida ta ba shi haƙuri ko kuma ta kira shi a bidiyo call. Wannan kenan. Gefen Shamuna kuwa, bayan ya iso dab da ƙofar gidan 'yar gata, sai kuma da ya tuna ne sai ya tsaya da motarsa yana tunanin abubuwa kala-kala a cikin birnin zuciyarsa. Yana maganar cewa, to yanzu wayannan yaran ɗin kenan sun gano ni kenan, amma ba komai. Na san ya zan yi musu. Zan buga musu acting ne wanda su kansu ba za su yi tunanin cewa wannan acting zan buga musu ba. Shi dariya ya yi irin na mugunta ya ce, ba komai. Za su san cewa sun taɓo ni, za su san cewa sun taɓo Shamuna ɗan Najeriya. Ni ko sai na gwada musu cewa ni ɗin shaggen kaina ne. Shi Allah sarki, wannan kenan. Gefen Alhaji kuwa, wato Alhaji Namadi kenan. Alhaji Namadi a hankali yake ƙara zura ma Hajiya zalmalolonsa a ƙasanta, sai da ya tabbatar da cewa ya shiga sosai gaba ɗaya. A ransa ya ce ya kamata na mata gwatson alatsina uwar mai ƙarya saboda ta buƙaci in ɗaga ta, sannan kuma ta buƙaci hutu ko da a ce ba ta so ba, sannan kuma ya zamana na ba ta iska wanda zan je in samu wancan yarinyar domin na ba ta kyautar da nace zan ba ta, sannan kuma na cika mata alƙawarin da na ce zan cika mata. A hankali, a hankali yake kara mata zalmalolonsa a ƙasanta, a hankali yake buga mata gwatso yadda yake so. Babu laifi, haka yake haƙarta, yake kara mata gwatso. Hajiya ko sai buɗe baki take tana faman wani shishiɗa, tana wani wayyo ah wayyo kash ah oh wayyo ah wayyo Allah, wayyo Allah na Alhaji, ah wayyo Alhaji, wayyo Allah Alhaji, ah wayyo, oh kash ah wayyo. Alhaji kuma daɗin da yake ji sosai. Alhaji kuma daɗi yake ji sosai matuƙa saboda Hajiya akwai daɗi sosai, babu laifi. Hajiya akwai daɗi, tana ba sa haɗin kai sosai yadda yake so. Don hakan ne ma ya sa Alhaji sai wani ihu yake, ihun sambatu, ya ihu yake na jin daɗi. Dan dama shi Alhaji wannan al'adansa ne idan yana jima'i. Ihu kan da sambatu da wani kurari da magiya da waye duka Alhaji ya iya wannan. Haka yake yi. Haka yake auna mata zalmalulunsa, yana kara mata gwatso. Babu laifi, Hajiya ta karɓi zalmalulu yadda ya kamata, sannan ya buga mata gwatso matuƙa, ya yi mata abubuwa sosai wanda dole ne kawai ta ji shi kawai eh namijinsa ne. Babu laifi, Hajiya akwai daɗi sosai sannan kuma akwai ruwa. Haka Hajiya tsabar ta ciwu, tsabar ta ji zalmalulu ya yi yawa sosai, ta ji kayan aiki yadda ba ta tsammani. Da kanta ta nemi cewa Alhaji ya ɗaga ta saboda wallahi ta kai geji sosai matuƙa gaya. Alhaji kuma ya fahimci hakan sai da ba da tabbacin cewa ya fasa mata ƙasanta. Ƙasanta yana jini sosai. Kafin nan Alhaji ya fara ƙoƙarin ɗaga ta. Yana ɗaga ta ko ai yana ɗaga ta ya kalla ta yi sagalale ta sake jikinta saboda tsabar ta ciwu, sannan kuma ƙasanta ya ɗau ɗumi. Hawaye Alhaji ya kama gani a gefen idon Hajiya. A hankali ya zo dab da ita ya ce, Hajiya ya ne? Ta ce, haba Alhaji, na gaya maka ɗaga ni kuma ka ƙi ɗaga ni, kana a ƙasa na yanzu jini fa yake yi fa. Alhaji kamar wanda bai shina ba ya ce, inna lillahi, me ya faru? Ta ce, haba Alhaji, me ya faru kuma? Yanzun nan ka sauka a kaina kuma kana tambayan cewa me ya faru? Gaskiya Alhaji ni wallahi baka kyauta min ba wallahi. Gaskiya Alhaji ka min abun da ban ji daɗi ba wallahi. Shikenan, ki yi haƙuri, in Allah ya yarda hakan ba zai ƙara faruwa ba. Ai daman aikinka ne wannan. Wallahi tallahi aikinka ne. Da zaran ka ba mutum abu sai ka ce masa wai yayi haƙuri hakan ba zai ƙara faruwa ba. Saboda ka san mutum yana son ka, shi yasa kake masa wannan abun ɗin. To ai na baki haƙuri ai. Na baki haƙuri ai. Ki yi haƙuri mana. 'Yan mata na. Ni ba wani 'yan matan nan. Yi haƙuri, yi haƙuri. Alhaji shi ya taimaka mata ya ɗauke ta ba inda ya dire da ita sai a toilet. Yana zuwa toilet ya sa ta a cikin bahon wanka. Wanka ya yi mata sannan kuma ya gasa mata wajen ɗin. Haka da taimakonsa ya gasa mata wajen ɗin, tana ɗan kuka hakan nan tana wani ife-ife. Haka sai da ya samu ya gasa mata gun ɗin sosai.
Kafin nan ya ɗauko ta tamkar wata 'yar jaririya a cikin tawul, ya zo ya dire ta a kan gado ya kwantar da ita. Wani sabon zazzaɓi ne ya kama ta saboda ta ji abun da bata saba jin shi ba tun a farkon saduwansu, amma yanzu abun ya zama mata sabuwa. A hankali Alhaji ya ce, "Lafiya kuwa? Ya kuma baki da lafiya?" Ta ce, "Wallahi ban da lafiya, jikina ciwo yake, kaina ma sara min yake." Shikenan, ba damuwa. Bari in kira likitan ki ko? Wayansa ya ɗauka ya kira likitansa. Bata wuce minti 10 ba zuwa 12 ba sai ga ta nan ta shigo cikin falon ɗin. Ya ce, "Yauwa, ki shigo ciki, babu damuwa, mu kaɗai ne a ciki." Ƙarasowa ta yi cikin falon ɗin, ta ƙaraso cikin ɗaki gaba ɗaya. Ya ce, "Yauwa, ga ta nan sai ki duba ta." Ta ce, "Ok, shikenan, ba damuwa." Dakta ce ta duba ta gaba ɗaya, ta dudduba ta, ta auna ta, duk abubuwan da ya kamata ta yi, ta yi gaba ɗaya. Ta ce, "Alhaji, ya haka Alhaji, me ya faru likita?" "Haba Alhaji, da girmanka da hankalinka Alhaji, za ka yi abun da ka yi shi a yarinta? Me ya kamata? A'a, kai ma ka san cewa Hajiya mace ce irin wanda take kula da kanta. Sannan gabanta yana nan ne a matse, kuma saboda kai take haka. Amma Alhaji, ka san cewa ka kai gejin da ya kamata. Dan ina tabbacin cewa tsawon lokacin da ka ɗauka, ina tabbacin cewa tsawon time da ka ɗauka kana jima'i da ita ya kai a ce ka samu relief yadda ya kamata. Amma Alhaji, me yasa ka yi over hakan nan? Gashi yanzu ka fasa mata ƙasanta. Ƙasanta yanzu ya yage. Dole sai an mata ɗinki. Sannan kuma babu kai babu ƙara kusantanta sai nan da 2 weeks kafin nan ta samu relief sosai yadda ya kamata. Gaskiya Alhaji, ban ji daɗi ba. Abun da kai gaskiya ban ji daɗi ba gaskiya Alhaji." Shikenan likita, ki yi haƙuri, insha Allahu za a kiyaye na gaba. Wannan ai ya zama kamar fyaɗe ne ma ai. Ba damuwa likita, ki yi haƙuri, in Allah ya yarda za a kiyaye na gaba. Shikenan. Yanzu ga magani nan an rubuta mata, sai ka saya mata. Ka ji? In ka saya mata gaba ɗaya sai a bata tana sha. Ka ji ko? Shikenan, babu damuwa. Yanzu duk wani abubuwan da ya kamata a yi insha Allahu zan yi, ba damuwa. Ki yi haƙuri, kin ji ko? Shikenan, babu damuwa. Amma yanzu likita, kin san wani abu ne? Babu, sai ka faɗa. Yanzu kina ga kenan kafin na ƙara zuwa gare ta dole sai na kai sati 2? Eh gaskiya, saboda wurin ɗin ya ƙara kamewa sosai yadda ya kamata. Dan yanzu ko da sati ɗaya ne ka yi in ka je mata gaskiya zai iya fama mata ciwon ta. Shikenan, babu damuwa. Na gode sosai. Yanzu maganin in aka saya in ta sha shikenan magana ya ƙare? Eh, insha Allahu ana sa ran hakan ɗin. Ok? To shikenan, babu damuwa, wannan kenan. Bayan tafiyar likita, Alhaji ya fita da kanshi ya je ya siyo mata magani ya kawo mata. Yana kawo mata ya ce, "To Hajiya, ga magani nan. Zaki na sha biyu biyu, kin ji ko? Biyu safe biyu dare, biyu safe biyu dare. Ni yanzu akwai wani emergency da aka kira ni meeting. Kin gane? Sannan kuma ina ga kaman zan ɗan wuce Lagos. Ina ga zan kai ko kwana 10 a can. Kin gane? Kafin na dawo. In ya so me aikin ki, wannan mai aikin ki, wannan yarinya ɗin, Habiba, in ya so ta dinga baki maganin ko da abinci kafin na dawo ko?" Shikenan Alhaji, babu damuwa. Allah ya tsare, Allah ya ba da sa'a. Amin, amin. Zan wuce, in na wuce zan mata magana ko? Shikenan Alhaji, babu damuwa. Alhaji zuwa yayi zai fita ya kira Indo ya ce, "Hajiya tana son ganin ki a kusa da ita. Kin ji ko? Tsawon sati 2 saboda ni ina so zan yi tafiya. Kin ji ko?" Shikenan Alhaji, ba damuwa. Sannan a dinga bata abinci akan lokaci da kuma maganin da tana sha. Kin ji ko? Kar a samu akasin abin da na gaya miki. Inda wani damuwa you can call me. Kin ji ko? Shikenan Alhaji, babu damuwa. Sai ka dawo, Allah ya ba da sa'a, Allah ya tsare. Wannan kenan. Gefen Shamuna kuwa, yana ƙarisowa cikin gidan 'yar gata, yana zuwa ya same ta, ta zauna a bakin gado ta yi tagumi, ta rasa abin da yake mata daɗi.
A hankali ya zo saɗaf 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 saboda ya yi sallama ya kai baki nawa amma bata amsa mishi ba. Ƙarasowa ya yi. Ƙarasowa ya yi ya same ta ya ce, "Ya dai 'yar gata, me yake faruwa? Me yake damun ki 'yar gata na?" Ta ce, "Wallahi babu komai, kawai dai yanayin rayuwa ne." "A'a 'yar gata, ban saba kallon ki haka ba. Me yake damun ki? Ko dama akwai abin da ɗaki ya ɓoye mini?" "Wallahi ba haka ba ne. Kawai dai bana jin daɗi ne shi saka." Ake jin daɗi kuma me yake faruwa? "Wallahi kawai bana jin daɗi ne." Allah sarki. To hannunsa Shamuna ya kai kan fuskanta ya shafa mata ya tattaɓa ya ji kuma jikinta ƙalau. Ba abin da yake damunta. Shiru yayi ya rasa abin da zai yi ce okay. Na fahimci yarinyar nan dai tana da buƙatan zalmalolo kenan ko in ce wutsiya. Tana so ta ji kan ɗan kaciya na ya mule kenan a ƙasanta. Shikenan babu komai. Na fahimci abin da yake damun ki. Haka yake wannan saƙe-saƙen a cikin zuciyarsa ba wai ya bari ta ji ba ne a waje. A hankali ya ɗaga ta caɓas sai kan tsakiyar gado ya dire ta. Rumfa ya yi mata ta ce, "Me haka Shamuna?" Ya ce, "Me haka kaman ya? Babu komai. So nake in baki maganin ciwon ki ne." "Maganin ciwo na? To maganin ciwo na ɗin shine zaka ajiye ni a kan gado?" "Eh, kin san ai kowane mai magani da kalan nashi salon aikinsa ko ba haka ba? Ni wannan salon aikin nawa ɗin ta haka yake farawa." To shikenan zan ga ikon Allah. Amma da ace mutumin da bai da lafiya an ɗauke shi kuma an kai shi tsakiyar gado an kwantar da shi sannan an masa rumfa. To shikenan bari dai na gani dai. Ka san an ce wai ba a saurin yanke wa mutum hukunci. Bari na gani menene zai faru. A hankali Shamuna ya kai dubansa kan ƙirjinta ya kalle su sun cicciko babu laifi. Kana ganin ƙirjinta ka san cewa ba sai an tambaye ka ba. Tabbas ƙirjinta ana taɓa su. Wannan haka ne, taɓa su ake sosai ba ma ana taɓa su ba. Ko da mutum ɗaya ne yake taɓa su ana dai taɓa su sosai yadda ya kamata. Ba a ce kawai iya girmansu ba ne haka. A hankali ya kai hannunsa ya ɗan ja zip ɗin da yake riganta. Daman zip ɗin ta gaban riganta yake. Ja yayi yana ja ko ya zare mata wannan rigan nata. Iya abin da ya rage a jikinta kawai shine rigan breast ɗinta shine kaɗai ya rage. Sannan ƙasanta kuma wando ne ta saka. Shi ma na roba ne. Kamawa ya ja shi ya cire shi. Ya kalla ilahirin iya fantinta ne kawai yake jikinta. Shi ma fantin kamawa ya yi ya ja. Yana jan fantinta ko ya zare ba abin da ya bayyana illa kayan daɗinta shi kaɗai ya bayyana. Wani ajiyan zuciya ya sauke a hankali yake ƙare ma suran jikinta kallo. Ita ma tana bin suran jikin shi da kallo. Ita dai bakinta dai ya ƙasa buɗewa ta yi magana. Amma kuma duk abin da yake yi tana ganinsa sannan kuma tana jin sa. Asali ma idonta biyu ta ƙura masa na mujiyanta tana kallonsa. Rigar nonon nata ya kama ya zare. Shi ma zare kayansa ya fara yi a hankali. Ya zare wandonsa ma ya yar. Ya zare komai nashi gaba ɗaya ya yar. Ba abin da yake jikinsa sannan kuma ita ma ba abin da yake jikinta. A hankali yake wani lashe bakinsa ta ce, "Wannan shine maganin da aka bani?" Burus ya yi da ita bai ce mata ƙala ba ya manna mata hauka. Ta ƙara buɗe baki a karo na biyu ta ce, "Na ce wannan shine maganin da kenan za ka bani?" Ƙura mata na mujiya ya ce, "Ke yakan ki tsaya mana, kina gaggawa akan abun da za a baki. Ai da kin bari kin kalla iya gudun ruwa na ai ko ba haka ba ne? To ai na gane gaba ɗaya abubuwan naka kai gaba ɗaya. Shi kenan ke dai ki tsaya ki kalla abun da zai faru." Wannan kenan. Gefen Alhaji Namadi kuwa bayan ya fita a gida bai zame a ko'ina ba sai gidan gonarsa inda ya je ya ajiye 'yar amanansa wato Zee Pretty kenan. Yana shigowa ko ana masa sannu da zuwa tamkar gidan Hajiya da ya bari. Yana zuwa ya samu 'yar gata tana kwance ta yi shiru ta rasa ma abin da yake yi mata daɗi. A hankali ya yi sallama bata ji shi ba saboda ta tafi duniyan tunani.
Ta rasa kuma tunanin me take yi. A hankali Alhaji Namadi ya ƙarisa kanta yana tsaye. Ya kalle ta, babu wani kayan kirki a jikinta illa wata 'yar ƙaramar wando wanda ake kiransa da kafi fanti. Sai kuma wata 'yar ƙaramar riga na t-shirt, ita ma iya cibiyanta kaɗai ya rufe, bai ƙarasa rufe ɗuwaiwayenta ba. Tana kwance ta lulluɓu da bargo. A hankali Alhaji Namadi ya zame kayan jikinsa ya yadda shi a gefe. Ya zame wandon shi ma ya yar, ba abin da ya rage a jikinsa illa wani boxer kawai da yake jikinsa. Hawa gadon ya yi a hankali yana hawa. Ya ɗauki hannunsa ya ɗaura a kan ƙirjinta. A hankali ta ji saukan hannu a kan ƙirjinta. Wani sanyi ta ji ya ratsa mata ilahirin kwanyanta. A hankali ta buɗe idanuwanta ta juyo, tana juyowa ko wa ko za ta gani? Ta kalla, ai Alhaji ne, wato abbanta kenan. Ta ce, "Abba, dama za ka dawo ne? Wallahi na aza ba za ka dawo ba, tsawon kwana nawa gaba ɗaya ina ta faman jiran ka. Kai da ka ce min za ka je ka dawo yanzu yanzun nan, ki yi haƙuri. Ba ga shi nan yanzu na dawo ba."